Salamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu mai ƙayatarwa. So kamar yadda kuka dai sani, sunana Nana Khadija. So kullum kamar dai kullum muna magana akan abubuwa daban-daban, health, zamantakewar rayuwa. We consist of every good thing in life. So barkanmu da zuwa. Kamar yadda kullum ina gaya maka, a tuna mun gaya muku cewa muna yin advertisement, muna talla. Idan kuna da ɗan ƙananan business ɗinku, kuna so a tallata muku, we're right here for you. Just call us or send us a message, za mu yi muku talla a ɗan ƙanƙanin kuɗi insha Allah. Okay, so yau zan yi maganar haƙurin zaman aure, haƙurin zamantakewar rayuwa, haƙurin zaman gidan miji, haƙurin zaman komai. Idan kun san kalmar nan haƙuri, kun san it's a very very sensitive and important kalma a cikin society namu. A rayuwa ko a wurin aiki haƙuri muke, wurin church haƙuri ne, masallaci haƙuri ne, kasuwa haƙuri ne. Gaba ɗaya rayuwarmu consist of haƙuri gaba ɗaya. So we're gonna talk about haƙuri. So amma idan aka yi maganar haƙuri nan, sai ka ga cewa shi matan aure su nasu haƙurin daban ne. Kamar za ku ga idan aka yi aure, za ku ga kamar idan aka yi aure za ku ga iyaye suna "A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri." Tun ina ƙarama ina ta jin wannan ana ce "A yi haƙuri, a yi haƙuri." To ina tunani ce, a'a, kamar ya a yi haƙuri? Idan ko na auri wanda nake so, me yasa sai na yi haƙuri? Sai da na zo ina girma, ko da shike ban taɓa auren ba dai. But from my experience sai na zo na gane cewa okay, iyayenmu suna ce mu yi haƙuri ne saboda me? Daga an yi aure, kamun a shiga an cire rigar soyayya nan an hanging a waje. So kin shiga gida, kin shiga gida kenan. Kamar dai mai campaign ne sai ya samu kujeran shi, ka ga ba wani laɓe-laɓe kuma. So when we talk about haƙuri, muna magana akan haƙuri kuma da godiya. Haƙuri da godiya duka abu ɗaya ne suke tafiya tare. A duk abin da kake a rayuwa, you have to be appreciative. Kullum muna gode Allah, muna addu'a, muna gode Allah, muna alhamdulillah, masha Allah, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Wa'innan kalaman ma akwai ƴan uwanmu ma mutane da suke son wannan kalaman. Ba ma suke so ba, sun cancanci wannan kalma "na gode". So da yawa za ka ga matan aure, especially matan mu Hausawa, za ka ga ba su da haƙuri ne da yawa. Sai ka ga Allah ya haɗa mata da miji, miji ga shi nan dai bai da wani kaya-kaya, amma sai ka ga matan shi ta sa shi gaba. Tun bai son ya ƙara aure har ya ƙara aure. Saboda yana tunanin me? Yana tunanin cewa wancan matan ita za ta kawo mishi kwanciyar hankali. Relationship da aure, it's all about kwanciyar hankali da ƙaunar juna. To mene ne zai faru idan na zo na auri wacce ba ta bani kwanciyar hankali, wacce wanda ya kamata ta ban kwanciyar hankali ita take ɗaga min hankali kullum? To sai ka ga abun ya zo wani iri. Maza kuma suna so su yi muku kyauta, idan suka muku kyauta sai ku ce kun gode. Ko ₦5 ne mijinki ya ɗauka ya baki, ba ƙaramin abu ba ne, you thank him. Tell him, "Thank you, I really appreciate what you did to me. Na gode." When you say thank you, it means na gode, ina so ka ƙara yi min ne. Amma wani za ka ga an siyo mai abu, bai ci a siyo mai ba, an siya mai, amma sai ka ga ya raina. Irin wannan abu bai da daɗi. In every situation you have to be appreciative, like you have to be patient too. Dole ka ce ma wanda kake tare kuna ka gode. Kuma maganar haƙurin da ake magana, yau da gobe sai Allah. Yau za ku iya cin tuwo miyan kuka, gobe za ku iya cin talo-talo, turkey kenan a cikin shinkafa. Jibi za ku iya ci tuwon masara. Gata za ku iya cin fried rice and turkey, ko ba haka ba? So that is the thing, yau da gobe ne sai Allah, kamar da ba kullum ake kwana a gado ba, wata rana za a yi ruwan sama ya jiƙa gadon, ai dole a ƙasa a kwana. So that is the irony of life. Rayuwa baya zuwa mana yanda muke so. To me zai sa mata mu ba za mu dinga haƙuri ba? Abu kaɗan sai ka ga mata tana ce "Ka sake ni, ka sake ni." Wannan magana yana ƙona min raina. Mene ne kuke tunanin yana wajen nan ne? There's nothing enticing a nan kan titin wajen. Rufin asirinki shine being in your husband's house. Darajanki shine being in your husband's house.
Duk abin da zaki, duk kuɗinki, sai ka ga ana ce ga ta da kuɗi amma ba ta da miji. Da wuya ka ga an ce ga ta da miji amma ba ta da kuɗi, saboda me? Having a man standing beside you is another fulfillment. Namijin ma ya zo he caters for you, ya baki abinci, kaza kaza kaza, baki da lafiya shine. Ku yi haƙuri, yau ban jin daɗi. He caters for you, he do all these things for you. And all you do is sai ka ga kina comparing rayuwanki da wasu. Abin yana bani mamaki idan na ga mutane suna comparing rayuwansu, suna daidaita rayuwansu da wa'inda suke rayuwa daban. Idan ke baki da sirri, ki nuna cewa ke da mijinki ba ku jin daɗi. Wata tana nan da wannan sirri, za ta siya ma kanta abu ta ce mijinta ya siya mata. Idan an shigo mutane, ko da faɗan me suke, za ta warware fuskanta. Matan aure, I want to say something to you. Ina so in muku wani magana. Kada ku ji haushi na fa. Amma ina so ku san cewa namiji guda ɗaya mazan mata huɗu ne. Namiji ɗaya mazan mata huɗu ne. Me yasa kin sa mijinki a gaba? Wallahi wasu mazan ba su so aure ba, kawai kaya-kayanku ne zai sa ya ce ke, since you're not being appreciated, bari in ƙara mata. Tunda kina min yadda kika ga dama, bari in ƙara mata. Kila ke za ki daina abin da kike yi. Amma me, you need to understand the man you are married to. Ya kamata ki gane wannan mijin wani irin miji ne. Miji ne da in ya tashi da safe ran shi a ɓace ne, ko in yamma ne ran shi a ɓace, you have to know when to talk to him. Dole kamar yadda kana ranka a ɓace kana tunanin wanda zai ma magana ya san lokacin da ya dace, haka shi ma yana tunani ya kamata kai ma ka san lokacin da ya dace ka yi mishi magana. You find a perfect mood. Talk to your husband in a polite way. Tausasan magana. Ya isa ne kin bar uwarki, kin bar ubanki, kin zo ki zauna a ƙarƙashin shi, what do you expect? You expect him to respect you? Zai respecting ɗinki, wannan iya gwargwadon ki ne. Amma me, what about you? Ki zo kina fafa ke baki ci wannan ke bayan mamanki ba ta da ikon cewa ga abin da za ta ci a gidansu. At least let's consider the fact that wani abubuwan ba mu da shi mu ma a gidanmu. Mun zo ne mun gani, ba sai mu yi manage da shi ba. Sai ka ga mata ana bakin ciki, ba a so a yi ma miji, maman miji wani abun kirki. A mu je gidan Umma in kai mata kaya, a'a, ka bari ni zan kai mata. Idan shopping na 100,000 ya kamata a yi, sai ka ga an yi na 20. Kai ta kallon mijin kamar an sa mai asiri. Amma me, mace ce take tausayin uwarta. Shi yasa abin na ban bakin ciki in na ga maza suna cewa a mace na samu bana so. Mata su ne duniya, mata su ne albarka. Idan yau zaki ce wai ke baki da haƙurin abin da zaki saboda mijinki Allah ya baki mai haƙuri, kina tunanin zaki mishi kaya-kaya. Ku kuke sa mazajen ku suna zuwa suna auren mata. Wani wallahi bai niyya ba.